To yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda makiyaya suka gudanar da wani bikin baje kolin al'adunsu a kwanan nan. Wakilin Muryar Amurka Yusuf Abdullahi ya haɗa mana wannan rahoton.
Shekaru 2 dai kenan da makiyayan na kabilar Fulani na birnin Gaure da ke da tazarar nisan kilomita 100 daga birnin Yamai a cikin yankin Dosso ke shirya bikin na makiyaya da ake kira Hotungo a ƙarshen wata ƙungiya da ake kira Kautal Wafakai. Albarkacin wannan bikin, makiyayan na shirya wani fareti na musamman na dabbobi tare kuma da nuna al'adunsu. Bikin na bana ya samu halartar hukumomin Nijar da sarakan gargajiya da dai sauransu.
Shi wanga bukin da aka ce Hotungo, abun da muka gada, masu abun ga masu kiwo sun ka gada tun daɗiya. Lokacin nan in sun tahi da bisashen su daji su ci da su, to sai su komo gida. In su komo gida sai su ta gidan sarki su gwada ma sarki sun yi kiwo da kyau, kuma a diba waɗanda sun kai kiwo, su wane sun kai kiwo da kyau, bisashen su sun ƙoshi, sai a zo a gwada mutane. To shine Hotungo.
Makiyayan na birnin Gaure na kuma amfani da wannan bikin wajen bayyana wa hukumomin Nijar irin matsalolin da suke fama da su.
Mun gani dai yanzu bisa kwanciyar hankalin nan ya tadda hankalin mutane. Ka gani arauta bai zuwa, dandi bai zuwa, yamma bai zuwa, gabas bai zuwa, kenan kiwo yanzu yana da matsala. Kenan don shi ne mun ce a yi nazari a gani ita kiwon yaya ne za a yi mata hanyoyi waɗanda ta kare matsalan da muke fuskanta ciki.
A nata ɓangare, gwamnatin Nijar ta yi amfani da wannan damar wajen wayar da kanun makiyayan Fulani na birnin Gaure kan mahimmancin zaman lafiya, musamman ma idan aka yi la'akari da samun matasa Fulani da dama a cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Akwai musamman ayyuka na tattalin arziki da ya kamata a yi cewa an jawo hankalin matasa sun tsaya sun bar ba da hankalinsu a wancan wajen. Kuma akwai waye kai da ya kamata a ce an yi na wajen a gano ma'adinanmu, saboda wani bi rashin gane ma'adini yana sa a zo a gaya ma wata ai ma wata barazana ka yarda ka bi su. To akwai kuma wannan jaye hankalin da muka ce kamar waɗanda aka yi a yanzu duk suna cikin abubuwan da gwamnati take. Amma abun da nika so in gayi a ƙarshe shine duk in ana son irin waɗannan matsalolin a cikin kansu sai an koma a gida a cikin gijiya tarbiyya a kyautata ta yadda ya kamata.
An dai kammala bikin ne tare da rera wata waƙa ta musamman kan mahimmancin zaman lafiya. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.